Zaid ibn Dasina ya zo ya tadda Annabi alaihi a zaune, akwai bashi tsakaninsu da shi. Annabi sai ya karɓi bashi a hannunsa, yana zuwa cikin sabai sai ya kama wayar rigar Annabi sai shaƙi, sai ya faɗi kalma ta Banu Hashim, ya faɗa musu baƙar magana cewa ba sa biyan bashi. Sai na Umar ya fusata, tsara takobi, sai mutum ya tsalle. Annabi sai dakata dakata Umar, ba a haka, ni za ka yi wa nasiha na biya shi, shi kuma ka yi masa nasiha ya ba a hankali zuwa lokacin da aka yi alkawari, domin lokacin bai yi ba. To sai zai da dariya ya ce ka gama duk siffarka, ni malami ne na Yahudu, na gama karanta komai naka banda wannan. An ce wauta ba ta ƙara maka komai sai haƙuri, to zo na yi maka wauta ta ƙarshe kuma na ga ka haƙura, saboda ka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ladabi na bakwai shine wajen shimfiɗar da mutum zai kwanta ya bacci, kada ya tsaurara ya tsawaita ko ya tsawwala wa kansa ya ce sai abu mai tsada, shi abu mai tsada. Shi bacci in mutum zai samu shimfiɗa irin limi ɗin nan, ko a hura mata ruwa, a hura mata iska, a sa mata wani ruwa a cikinta, ko a sa mata wani sufurin ana yi, a sa mata su lantarki, ce wannan ba haramun ba ne, amma ba cikakke lafiya. Kwanciya kamar yadda Annabi alaihissalam yake yi, baya kwanciya akan dandagariyar ƙasa. Ka shimfiɗa tabarma ka rauni ko irin roba ta ka kwanta, a'a, sai ka sa ɗan wani abu kaɗan ba mai tudu da yawa ba, kamar irin katifun nan namu haka na da aka saba, wannan sun yi daidai. A san a doron ƙasa mutum ya kwanta a kai, baya kan ƙasa ko baya kan abu mai tudu ɗin haka, to jikinsa zai daidaita kuma zai ji daɗi, zai yi bacci mai lafiya. To Annabi alaihi salamu, Nana Aisha radiyallahu anha ta ce yana bacci, wato kana firashar sallallahu alaihi wasallam allazi yanamu alaihi udumun hashuhu lif sallama, ta fata ce, amma irin katifan nan da ake wa cushe haka, ta fata ce cushe ake mata, irin su zarbar dabino sai ake samu a cusa sai a saka sai ya kwanta. Nana Ummu Salama radiyallahu anha ta ce biyu suke sawa haka, akan nan ka bi sai a sa masa. Rannan sai ta ce sai na ƙara bi a kai ya zama guda huɗu, sai ya ƙi tashi da asuba, sai da ya ɗan ja lokaci, sai ce musu me aka min ne da daren nan? Sai a yara su labi na sa ce kuma sai ta hana ni tashi. Gago ba a sake ba kenan, shi kenan. To dai madaidaicin abu ake so, ka a tsaurara wa kai kuma kar a kuntata wa kai. Wannan shine wato tsaka-tsakin abin da ake so mutum ya samu, shikenan.
To sannan kuma ina daga cikin ladaban addu'a, wato ka samu takaitattun addu'o'i, ma'ana ka yi da aka taɓa faɗa, in ka zo yin addu'a shi Allah fi son ka roƙe shi a dunkule, ba sai ka tsaya kana ta bubbuɗe abu ɗaya kai ka yanyana shi ba, ba ka ce Allah yake son haka ba. In aljanna kake so ka ce Ubangiji ka bani aljanna da abin da ke cikin ta, shikenan. Ba sai ka tsaya kana cewa Allah da aljanna da hurul aini da gidajen aljanna da kujerun aljanna. Yawwa, in ka roƙi aljanna ita kadai da duk abin da ke cikin ta sai ibaka. Sannan kuma ka'ida ta addu'a ba a san ka tsaya sai ka kakalan larabci ka ɗauko waɗansu burgewa a ciki, ba zancen burgewa, ka zo ne kana neman kana kanta da kai zuwa ga Allah, sai kake neman ka burge. To saboda haka idan mutum ya ƙoƙari ya kiyaye waɗannan ladaban, to da dar Allah da wuya icin da addu'a ba ya samu ba. To sai sharaɗin addu'a guda ɗaya ne, shi ne ka ƙoƙari ka tsarkake kanka zahiran wa baɗina, ka tsarkake kanka a fili, ka tsarkake kanka a cikin zuciyarka. Ma'ana tsarkake kanka a cikin zuciya, zuciyarka ta zama tas, ta zama kalbin salim. Sannan kuma zahirinka izamana rigar da zaka sa ta halarci, abincin da zaka ci na halal ne, ya zama duk abin da zaka yi amfani da shi na halal ne. Wannan shi ya fi komai muhimmanci a ɓangaren addu'a. Shi yasa Abdullahi dan Abbas wata rana yake a gaban manzon Allah, Na karanta ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci a bayan ƙasa, ku ci halal mai tsarki. Nan da nan ita sai sa dan ajiya ka sai miƙe, sai ce ya Rasulullahi, roƙon mun Allah in zama da na ɗaga hannuna ni addu'a Allah ya amsa mu. Manzo Allah ya ce shi ya Sa'ad, ya kai Sa'ad, ka je ka tsarkake abincinka da zaka ci. In dai abin da zaka ci zai zama halal ne, to in ka ɗaga hannu ku zaka zo mujabar da'awa. Wannan mujarrabi ne, in dai mutum zai zama halal yake ci, to kana ɗaga hannu ko nan take kana roƙon Allah, Allah ai kaga shi Sa'ad dan Abi Waqqas da yake cewa suna nisan ta haramun, ai kaga da annabi ya sa addu'a kaga zai mujabar da'awa. Sai ina biya ka yanzu ne ka addu'a za ta kama ka. Ko yanzu akwai irin waɗannan bayan Allah da yawa. To saboda haka in dai zaka daina ka dinka cin halal, to ko shakka babu idan ai kaga ta inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ubangiji madaukakin sarki mai tsarki ne, baya karɓar abu sai mai tsarki. Saboda haka idan ka zo tsarkake, dan Allah ya idan ka ci goma ɗaya ta haramun sai kai kwana 40 kana sallah Allah bai amsa ba. Ba wa kan ka zo kai addu'a akan ka ake ba, maganar sallah ka ta farilla ma Allah ba ruwansa da ita. Saboda haka malamai suka ce idan kana so ka zama mai cin halal wanda za ka iya tsarkake zuciya ka tsarkake jikinka, to abu na farko ka yawaita ambatan Allah, domin Allah ya ce ya amurku Allah zikran kasira. Sannan abu na biyu ka yawaita istighfari, don manzon Allah ce wanda ilzinci istighfari Ubangiji zai sanya masa yayewa daga kowane irin bakin ciki, sannan kuma Ubangiji zai sa masa fita daga kowane irin kunci, sannan kuma Ubangiji zai azurta shi ta inda ba zato. Istighfari kullum yanzu idan kana yin sa, ka ɗauki wani adadi mai yawa gwargwadon yadda zaka iya ka yi, sai ka ga duk wahalar da kake ciki sai Allah ya fitar da kai baka sani ba. To sannan kuma yawan zama da mutanen kirki, sannan kuma na huɗu ka takura a kanka ka ga cewa duk abin da zaka ci ka tabbatar na halali ne. To in mutum yana zai wannan, to da yardar Allah to zai zama ya cika sharɗin addu'a. Idan aka ɗaga hannu aka roki Allah, za ka ga Allah ya amsa addu'a. To wannan a guje shine ɓangare na farko.